A raka'a biyun nan, raka'an farko mutum zai karanta Suratu Tauhid, Qul huwallahu ahad, bayan Fatiha kenan. Mutum zai karanta Suratul Fatiha, sannan ya karanta Qul huwallahu ahad kafa biyu. Bayan ya karanta wannan zai yi ruku'u, ya yi sujada guda biyu, ya yi raka'a ɗaya, ya tashi ya tsaya. Sannan bayan wannan a raka'a ta biyu zai zo ya karanta Alhakumut Takathur, Suratul Takathur, Alhakumut Takathur, zai karanta ta kafa 10, kafa 10, Alhakumut Takathur kafa 10 a raka'a na biyu kenan. Sannan sai ya yi ruku'u bayan Fatiha kenan, ya yi Fatiha ya karanta Alhakumu kafa 10, ya yi ruku'u, ya yi sujuda, sannan sai ya yi tashahhud, ya yi tahiya kamar yadda muke faɗa, ya yi sallama. Wannan su ne raka'a biyun da mutum zai yi in ya zama na cewa bai da halin sadaka. Amma malamai suna cewa abun da ya fi ma shine mutum ya haɗa duka biyu. Ma'ana ba wai in ya yi sadakan kuma kar ya yi sallan ba, a'a, abun da ya fi ma malamai sun ce shine ya yi sadakan sannan kuma ya yi sallan. Wannan yana da muhimmanci.